أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ya uwa masu girma, hakika duk wanda yake cikin wato wannan zamani da muke ciki zai ga al'amuran da suke faruwa ƙwarai da gaske abubuwa ne masu tada hankali, musamman tashe-tashen hankula da lalacewar tarbiyya na matasa. A yau yawancin matasa, mafi yawancinsu, tunaninmu gaba ɗaya za ka ga ya tashi daga doron addini da al'ada ta Malam Bahaushe ya karkata zuwa ga wani abu na daban, wanda wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Kullum ƙoƙarinmu shine ya za a yi mu kwaikwayi waɗansu waɗanda suke ba musulmi ba, tare da cewa kuma a cikin al'amuran da muke kwaikwayonsu ba lallai su zama al'amura ne na ci gaba ba. Wanda ya kamata a ce idan za mu kwaikwayi wani, to sai mu zama cikin waɗanda Allah yake cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ma'ana mu ji magana, mu ji magana kowa, mu kalli ɗabi'un kowa, mu duba tarbiyyar kowa, sai mu zaɓi abin da yake shine mafi kyau. Yanzu babban burin matashi shine ya kwaikwayi al'ada ta Turawan yamma, saɓanin kuma wato al'amuransu na ci gaba ba ma kwaikwayon sa ana. Duk wani abu da yake na ci gaba wanda bature yake yi, to za ka ga mafi yawan matasanmu ba su ƙoƙarin su kwaikwayi wannan, sai dai babban ƙoƙarinsu shine ya za a yi su ajiye al'adarsu, su ajiye tarbiyyarsu ta addini, su kwaikwayi waɗannan mutane waɗanda suke addinin saɓanin addinin musulunci. Annabi sallallahu yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane yana tare da su. Duk wanda ya kasance ƙoƙarinsa shine ya kwaikwayi wasu al'adu da wasu ɗabi'u wanda ba na musulunci ba, to haƙiƙa wannan zai iya jefa kansa zuwa ga halaka da kuma taɓewa, domin zai zama kamar jemage ne. Shi ya bar tasa al'adar, shi kuma bai ƙarasa zama al'adar waɗancan da yake ƙoƙarin ya kwaikwayi al'adarsu ba, wanda kun ga wannan ya zama biyu babu kenan. Saboda haka wajibi ne gare mu, ba a ce kar ka kwaikwayi wani ba. Duk wanda za ka kwaikwaye shi, to ya zamana ka ɗauki abin da yake mafi kyawu dangane da al'adarsa, dangane da ɗabi'arsa. Misali, muna ganin Turawa suna ƙere-ƙere, suna al'amura na ci gaba da karatuttuka. Bature sai ka ga a ce mutum yana iya karanta a rana, yana iya karanta littafi shafi 500 a rana, ana ganin sa kuma baya daga cikin wanda suke masu karatu da yawa. To amma mu za ka gani ba mu damu da karatu ba. Al'umma ta zama al'umma wato ummiya, al'ummar da bata damu da ta ɗau littafi ta karanta ba. Su kuwa Turawan yamma, kamar yadda muka sani, sun damu da karatu. Waɗanda za mu gani da yawa a social media muna ce musu celebrities. Sau da yawa in kuka bibi tarihin za ku ga ba kowa ba ne. Wasu cikin matan su ne wanda suke cewa public property, 'yan tasha ne, 'yan yawo a gari, mutanen banza ne. Duk wani shahararren ɗan ƙwallo ko wata shahararren mawaƙiya, na'am, tana da kuɗi, ta zama abin da ta zama, to amma inda za ka bibi tarihin da za ka ga ba kowa ba ce. A duba manya-manyan mutanen da suke a can, za ka ga wato suna da 'ya'ya, suna da 'yan uwa. Idan ka duba sai ka ga cin suna sa kansa a cikin harkar, su ne manya-manyan 'yan ƙwallon ƙafa. Misali, mu ɗauki Ingila, suna da shugabanni, suna da manyan mutane wanda suka shahara. Shin su ne manya-manyan mawaƙa? Za mu ga ba su ba ne ba. To kenan wajibi ne gare mu mu tsaya mu kalle, mu yi karatun ta nutsu. Akwai wata bayar Allah ta taɓa koya mana, malama ce a wajenmu, ta taɓa zuwa ɗaya daga cikin ƙasashen wato Turawa ta karatu. Ta ce lokacin da suka fara karatu a ƙasar Ingila, abin da aka fara yi musu jan kunne shine wato harkokin kafafen sadarwa da kuma yanda wannan social networking da wannan ICT gadgets, wayoyi, kwamfutoci, yanda suke shagaltar da mutum. Ta ce faɗan da aka fara yi musu kenan. A wannan jami'ar tasu akwai ɗaki studio guda wanda aka equipping ɗinsa da kayan wato zamani da kwamfutoci masu kyau, conducive environment. Ta ce duk wasu gyama-gyamai da muke gani yawanci daga can ake fitar da su, amma ko ƙwaya ɗaya ba sa sayarwa a ƙasar Ingila. Saboda me? Saboda suna sayarwa ne samu kuɗi a duniya. Su kuma sun san illar wannan abubuwan, sun san yadda suke cinye lokaci, sun killace 'ya'yansu, suna karatu, suna ƙere-ƙere, suna faɗa tunaninsu. Kullum burinsu ya za a yi su maganin matsalolinsu, shi sa suka yi mana nisa. Mu kullum approach ɗinmu shine ya za a yi mu ci gaba da abin da ake yin sa a yanzu. A'a, su tunaninsu me matsalar mu, Kuma ya za a yi amfani da karatunmu na boko, karatunmu na zamani wajen maganin wannan matsalar? So da haka gaskiya ina wa 'yan uwana matasa nasiha akan cewa ya zama wajibi mu zama masu idan basira, masu hikima. Laraba suna cewa alhikmatu dallatul mu'min, wato ita hikima kamar ɓataccen kaya ne na mumini, duk inda ya ganta to ya ɗauka. Hikima duk inda ka ganta, a wajen bature ne, wajen ɗan China ne, wajen ɗan Indiya ne, ka ɗauka, amma kwaikwayi abin da zai amfane ka a duniya da lahira. Duk abin da ka san ba shi da amfani gare ka a duniya, ba shi da amfani gare ka a lahira, to abin da ya fi sauƙi mutum ya sama wa kansa lafiya ya guji wannan abu. Muna fatan Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya, sai mun haɗa darasi ko nasiha ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.